Da ƙaddarawarsa ya haɗa fusakanmu a cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya, ya yi ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa, yana kira zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna addu'a wa malam da malaminsa na tauhidi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani, mazansu da matansu, duk inda suke a faɗin duniya, Allah ya yafe musu kusakuransu.
Amin.
Mu da muke raye, daga kan shugabanmu na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya, daga gudanarwa, agaji, da dukkan wasu kwamitoci da muke da su daga can sama har zuwa rassa, da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani.
Amin.
To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmai, wannan tawaga tawaga ce da ta zo daga jiha, waɗanda suka taho daga nesa, mu 'yan gida sun rako shi shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Uthman, domin a zo a faɗakar da mu, a tunatar da mu, a gaya mana abubuwan da muka mance da wadda kuma ba mu sani ba, domin mu ɗoru akan aiki. Saboda haka muna kira daga nesa da na kusa, kowa ya matso domin sauraron littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna yi wa shi malam maraba da zuwa, da dukkan shugabanni na ƙananan hukumomi, na majalisu na gudanarwa, malamai, agaji, da sauran al'umma da suka taho domin sauraron wannan wa'azi. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma fatar Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan maluma da za su wa'azantar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya lankwanta musu daidai, su gaya mana daidai, mu ɗauka mu yi aiki da shi daidai, mu samu saduwa da gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Kira kuma ga al'umma waɗanda suke cikin gari, kullum idan irin wannan alkhairi ya zo, kar ya zanto an zo an yi ba da kai ba, saboda za a yi asara ba 'yar ƙarama ba. Alƙur'ani ya kirayi masu imani yana ce, ya ayyuhal lazina amanu iza menene? Iza
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya kira masu imani ya ce, ya ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, duk wanda yake da imani, Allah ya kiraye shi ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, idan suka kiraye su zuwa ga abun da zai rayar da su. Mun sani a rayuwa da muke ciki ba abun da zai rayar da mu a rayuwar duniya kamar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakanan kuma idan muka aiki da abun da aka kira mu, sakamako da za mu samu shine gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Kun ga rayuwar duniya ta yi kyau, sannan kuma rayuwar lahira ta yi kyau. Don haka Allah ya kirayi masu imani. Duk inda mai imani yake a faɗin wannan gari na Gwalam da kewaye, to ana kiran sai ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka kiraye mu zuwa ga abin da zai rayar da mu. Kuma mun sani Allah ba zai kira mu abin da ba zai amfanar da mu ba, manzon Allah ba zai kira mu zuwa ga abin da zai amfanar da mu ba, abin da ba zai amfanar da mu ba. Ma'ana duk abin da Allah zai kira mu da abin da manzon Allah zai kira mu, to dukka abin da za su kira mu a kansa shine abin da zai amfanar da mu duniyarmu da lahiranmu.
Matuƙar mun ɗauka mun yi aiki, matuƙar mun hannu daga haninsu, to insha Allahu za mu ci nasara duniya da lahira. Allah ya ce wa alamu, ku sani, ya ku bayin Allah, ya waɗanda Allah ya halicce su a wannan farfajiyar duniya, cewa ku sani wa annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Idan mutum ya ƙi amsawa, ko ma shi ya ce ba zai amsa ba, ko ya ƙi a zuci, to akwai lokacin da zuciyar take da buƙatar abin, sai Allah sha makance tsakaninsa da zuciyar tasa gaba ɗaya. Yana so ya gane, ba zai gane ba. Yana buƙata ya bi, ba zai samu dama ba. Sannan kuma wa annahu ilaihi tuhsharun. Ka amsa, baka amsa ba, ka yadda, baka yadda ba, ka amince, baka amince ba, duk gurin Allah za a koma. Babu wani wanda yake da wani guri da zai koma. Kaga kenan ribar rayuwa da ake cikinta ita ce mutum ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya amsa, to ya samu rayuwa kyakkyawa a nan duniya, sannan ranar tashin alkiyama zai samu rayuwa wacce take kyakkyawa. Domin idan mutum ya ƙi yadda da abin da Allah ya kiraye shi, to a nan duniyan ma zai shiga kunci. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya gaya mana, gashi nan a Alƙur'ani ƙuru da mu zo, an karanta, an sake an karanta. Ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga barin ambatan Allah, ya kau da kai ga Alƙur'anin Allah, ya ƙi yadda, to fa inna lahu ma'ishatan danka. A nan rayuwar duniya zai shiga kunci. Ko ka gan shi yana walwala, ko ka gan shi yana da wadata, matuƙar babu imani, zuciyar tana kaɗawa. Saboda me? Duk mutumin da ba shi da imani, to fa shi baya asara dan Allah. Ma'ana Allah baya ɗora masa bala'i, Allah baya ɗora masa asara, kullum yana cikin kai komo. Saboda me? Saboda rashin imani. Ba shi da imani, in mutuwa aka masa, ba mutuwar haka ba ne, idan asara yayi, ba haka ta faru ba, in ma me ya same shi, duk abin da ya same shi, kaga rayuwa ta yi kunci. Idonsa ya ji yana kaɗawa, sai ya ce saboda wane ya kalle shi. Duk abin da ya same shi baya maida shi zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda bai ainihin amsa kiran Allah ba. Saboda haka Allah ya ce yana da rayuwa mai kunci, zai ji kuncin rayuwa a rayuwarsa ta duniya. Sannan kuma ranar tashin alkiyama Allah zai tada shi makaho, saboda ya ƙi lura da Alƙur'ani, ya ƙi sa ido a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan an yi haka sai ya ce lima hashartani a'ama, ya Ubangiji, ya ka tada ni makaho, wa qad kuntu basira, a duniya ina gani, ba abin da zan hanga ban gane ba, ba abin da zan gani ban gane ba, komi ina ganin sa ya Ubangiji. Qala, sai Allah ya ce da shi kazalika atatka ayatuna fanasita, haka nan ayoyinmu suka zo maka, aka karantar da kai, aka gaya maka safiya da maraice, dare da rana, a gida, a masallaci, wa'azin ƙasa, anguwa, jaha, koyaushe darasi gashi nan yana gudana, amma baka amsa ba. Wa kazalika al-yawma tunsa, haka nan za mu adana ka a wutar jahannama a yau. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmai, kamun lokaci ya ƙure wa ɗan adam, a yi ƙoƙari a koma zuwa ga Allah, a yi ƙoƙari a amsa kiran Allah. Saboda haka wajibi ne idan aka ce ana karanta littafin Allah, mutum a matsayinsa na musulmi ya matso ya saurari littafin Allah, ya matso ya zo ya saurari Alƙur'ani, ya matso ya saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ƙa'ida ta karatu, ko da ka sani, sai ka ji abin da za ka ƙaru da shi. Fahimta da ganewa da iya karanta Alƙur'ani, wa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma shi da kansa ya ce a karanta masa Alƙur'ani ya ji. Har wadda ya gaya wan yana cewa ya Rasulallah, kai aka saukar wa Alƙur'ani, ya zan karanta ma? Ya ce ina so in ji shi a wajen wani na. Kuma haka aka karanta masa Alƙur'ani. Ka ce annabi bai gane ba? Ka ce annabi bai sani ba? Ka ce annabi bai iya karantawa ba? La, ka'ida ce ta karatu, komin iliminka idan ana karantarwa za ka ƙaru da wani abu da wani zai faɗa.
Ko a bayanansa sai ka ji wata kalmar da wataƙila za ta amfanar da kai in ka san fassarar ayar, wataƙila ya yi ma bayani ƙarƙashin wannan aya wani abu da za ka ƙaru da shi. Na'am?
Fuskantar da malaman da za su wa'azi.
To saboda haka, ‘yan uwa musulmai, muna kira zuwa gare ku baki ɗaya, a yi ƙoƙari a amsa. Akramakumullah, muna da buƙatuwa a wannan gari. Ginshiki shine tauhidi, wadda daman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ba inda za ta kafa ta zanna tauhidi bai zo ba. Shine ginshikin abin da ake so a karantar da al'umma. Sannan muna da buƙatuwa, ya Rasulallah, akramakumullah, muna da buƙatuwa a karantar da mu abin da ya shafi haƙuri akan jarrabawa. An gamu da imtihan ko imtihanat a wannan yanki namu. Akramakumullahu, muna da buƙatuwa a ja hankalinmu akan karatu, ilimi, neman ilimi. Akwai sakaci ƙwarai da gaske, ana da sakaci ba iyaka. Allah ya mana zunzurun matasa suna nan, a karantar da mu tarbiyya, a karantar da mu irin matsaya da ainihin matasa za su tsayu a kai domin samun waɗanda suke manyan gobe. Sannan har yanzu ga bidi'a na yawo, akramakumullah, ana nan ana ta fama, shi ma ana da buƙatuwa a nusantar da manyan gobe waɗanda kar su tozartar da rayuwarsu a wannan lokaci ta zo ta ƙare gaba ɗaya ba tare da sun fahimci addini ba. Da fatan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abinda maluman nan za su karantar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su dace. Mu kuma da za mu saurara, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Numan, Malam Muhammad Sani Aliyu, wanda ya gabatar da jawabi da kuma faɗakarwa na buɗe wannan wa'azi wanda yake gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, National Headquarter Jos, ƙungiyar da Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, wanda take ƙarƙashin jagorancin khalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa baki ɗaya, wanda wannan wa'azi yana gudana ne a mataki na jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai Sheikh Musa Abdullahi. Kuma alhamdulillahi an buɗe wannan wa'azi. Malamin da zai biyo baya yanzu don.